Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa da mu akan wannan kafar ta Radio Wadata akan mita 107.4 Yamai da kewaye. Masu sauraro, da fatan an wayi wannan safiya lafiya. Wato kamar yadda muka saba a duk ranar Asabar a irin wannan lokacin, muka kasance a cikin wannan zauren tare da wato President Nuhu Muhammadu Arzika domin yin fashin baki akan muhimman batutuwan da suka shafi tafiyar wannan ƙasar da kuma jan hankalinmu da kuma jan hankalin al'umma akan abin da ya shafi wato tafiyar ƙasar da kuma muhimmancin kishin ƙasa da makamantansu, amma da waɗansu batutuwa da suka faru da suke ɗaukar hankali. To yau din ma za mu dora daga inda muka tsaya, sai dai kuma afuwa, satin da ya gabata ku samu jin ba saboda waɗansu dalilai. President, barka da wannan lokaci.
Barka da An gode ma Allah, alhamdulillah.
Da fata an tashi lafiya. Kuma da wannan lokaci.
To Allah an masa godiya.
To madalla, insha Allah.
Mun Allah mai kowa mai komai godiya. To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
To alhamdulillah, abinda za mu farawa da shi shine na farko roƙon Allah Ubangiji mai kowa mai komai ya tsare ƙasar mu, ya tsare al'umma ƙasar mu, kuma ya gafarta mana kurakuran mu. Kuma ina amfani da wannan dama domin isar da ta'aziyya ta ga 'yan uwanmu na birni da na ƙauye, na ciki da na waje, dangance da rishi da muka samu na ta hanyar ta'addanci da yake, ko da yake Allah da ikon shi ya sa abun yanzu ya zo ƙwarai da sauƙi. Ana jima ba a jima an ce an yi wani abu ba. To kuma akwai wanda kuma halin lokaci da halin rayuwa wanda Allah ya yi ba cikawa, muna fata Allah Ubangiji ya karɓi bakuncin su. Muna fata Allah mai kowa mai komi, a yanzu nan da sahi ma ina da makwabci da ya saba ta, Allah ya masa cikawa. Mun je mun yi jana'iza da sahin nan. Muna fata Allah Ubangiji ya karɓi bakuncin ta, Allah Ubangiji kuma ya ba mu haƙuri mu duka, mai gidanta kuma Allah Ubangiji da iyalanta, Allah Ubangiji ya ba su haƙuri.
Hanya ce ta kowa, kowa lokaci
Hanya ce, zancen lokaci ne wanda ya tafi bai na bai gauga ba. Mu da muka yi saura kun ba mu na ba, kowa na cikin lokacin shi. Allah shine lokaci, kuma komai sai lokaci yayi ake yin shi. To Allah Ubangiji sakin sa wata, mun gode masa. Abinda zan farkon cewa shine magana da ta shahi matsalar da ta shahe mu, matsalar tsaro, matsala irin kiraye-kiraye da duka kowa ya ji shugaban kasa mai martaba General Tchiani ya yi a lokacin da ya rangadin sa, ya yi jan hankalin mu ƙwarai zuwa ga mai da hankali ga kishin ƙasa, mai da hankali ga mutunci da mutuntawa, da kuma mai da hankali ga tsaron ƙasa, mai da hankali ga abin da ya cancanta a ce mu duka 'yan ƙasa mun tashi mun kama, tunda kokowa ce ta tahiya yau da kullum wadda kowane ɗan ƙasa abin yana bisa shi. Ba abu ne ba da ya shahi wane ko wane ko su wane ko su wane, magana ce zancen ƙasa aka ce labu sanni zancen ƙasa, kuma abin da ya kamata kowa shi fahimci wannan ya gane. Tunda mu lokacin da muka kawo wannan magana tun farko, le 2, mi aka ce mishi, le 2 septembre 2023, gurin mu shine mutane su mai da hankali ga magana da ta shahi magana ƙasa, wadda ta shahi kowa da kowa, wadda ya zamanto ta kaurace mu duk wani guntun tunani da wani zai iya yi wanda zai kawo shinge cikin tahiyar mu, wanda zai hana mu haɗa kanmu, wanda zai hana mu tashi tsaye mu gama ƙarfi da ƙarfe mu yi abin da zai zamanto garkuwa ga ƙasar tamu kuma ga al'umma ƙasar mu gaba ɗaya. Babu wani ko wani, babu wani hankalin wani tunani can ko wani ɓangare ko wani ɓangare jahanci ko wani kabilanci ko wani, babu shi. Niger ita ce uwa, Niger ita ce uba. Mu ƴan Niger ne, ita ce uwanmu, ita ce ubanmu. In kuma mutum yana waje a matsayin shi na ƴan diaspora, surtout ƴan uwanmu ƴan diaspora da yawanci su ne ma da waje suke sauransu suke haddasa wuta, suke son su aiko maganganu masu zafi a cikin nananga a cikin ƙasa, wanda wani in bai gane ba, bai san ma daga ina ne magana ta hoto, sai ya aza kamar wani ne da annan cikin gida wanda yake zaune tare da mutane yake yin waɗannan maganganu ko wannan suka. Ashe sai a iske wani ne da yake can waje yake ganin da can ya ganin ta, sai ya aiko sako wanda bai nazari da abin da zai iya damuwar jama'a ko abin da zai iya biyowa baya ko wata abin wata mugunya fata wanda zai iya zamanto sheri, wanda zai iya zamanto tashin hankali ko lalan abu zuwa ƙasa. In kana kai su da kansu, duk wani ɗan ƙasar mu da yake waje ya san in dai kana waje babu wani daga tambayar garin ku, babu mai cewa kai dan wani gari ne, babu mai cewa kai dan wace kabila ne, babu mai cewa kai dan gidan suwa ne, cewa akai kai dan wace ƙasa ne. Ƙasan nan da ake ce ma kai dan wace ƙasa, sai ka ce dan Nijar ke. Kenan mu duka ƴan Nijar, da wanda yake Fashi, da wanda yake Gaya, da wanda yake Tera ko yake Ayyaru, da wanda yake Gingimi ko yake Difa ko yake Kornaka ko yake Kware Mai Ruwa ko yake Baudeta, duka asalin mu ƴan Nijar. Kenan in an tambaye kai ina ne Nijar, zaka kenan mu yanzu ko da muke yi, kishin da muke son mu yi, wanda muke son ƴan uwanmu su sashi a hankalin kansu, to ya kamata ƴan uwanmu su sashi a hankalin kansu na cewa ƙasar ce mai suna Nijar da muke diyanta, muke cikinta, kuma muke ƴan gadonta. Ya kamata mu yi abin da zai sa mu mai da kanmu uwa ɗaya uba ɗaya, kamar yadda devise ɗin mu ta faɗi, fraternité, travail, progrès. Kamar yadda kullum kowa na jin ana maganganu, ana kokowa nuna cewa abin da ya kamata mu sa gaba shine mu yi alƙibla guda, mu kalli alƙibla guda, mu yi zamanto hankalinmu guda, menene kishin ƙasa, hankalinmu guda menene gina ƙasarmu, hankalinmu guda menene Garko ƙasarmu, hankalinmu guda menene tausayin juna, tausaya mu juna, da taimaka mu juna, da son juna, da ƙaunar juna. In wannan ta samu, to sauran kowa zai kawo nashi gudunmawa daidai gwagwado. Ba wani ba ne zai yi mu wani, wani na kwance, kai kana kwance cikin kana kwance kana jiran ta faɗo maka sabe. Na'a, duk wajibi ne kowa ya tashi ya kama kanshi, ya kama jikin shi, ya kama aikin guda, aikin da ya ga yana iya yi, wanda ya gaba shi shawa, wanda ta wannan hanya yake son kawo gudunmawa ga ƙasa, yake kawo abin da zai zama to hanyar mutunta ƙasa da mutuntawa da mutunta kanshi da mutunta ƴan uwan shi da dangin shi da ƴan ƙasar su gaba ɗaya. Kenan yau in mun ci haka nan, mun yi haka nan, to mun kyautata maka.
Mun yi ma kanmu abin da ya kamata. Kokowa ce ta wa kai, kokowa ce ba ta son rai ba, kuma ba ta son kai ba, kokowa ce ta wa kai, ta yin abin da zai zamanto in ya samu an yi shi, to zai taimaka ma kowa gaba ɗaya. Tunda yau ƙasar mu in mun mata garkuwa, mun yi mata suna, mun sa mata riga mai mutunci, rigar mutunci, rigar daraja, rigar girmamawa, rigar kulawa, to dole ne mutanen saura su kula da mu. Yau ga mu mun zo mun yi kawance tare da 'yan AES, sauran ƙasashe 'yan uwa, musamman Burkina da Mali. Mun ce muna son mu haɗa kanun mu, haɗa tahiyar mu, musamman bisa gimshiki guda uku. Na farko, a ce matsalar tsaro, mun sa kai, mun gama ƙarfi, matsalar tsaro ya shahe mu, tsare yankin mu, kasan nan mu uku, mu samu tsaro ingantacce wanda zai tsare lahiyar jikin mu da lahiyar ƙasashen mu da lahiyar arzikin mu da muke da.
Sai kuma wasu ƙasashe ke ganin haka bai dace ba.
To wannan kuma ai can gare su ta kama. Mu dole ne mu ɗauki matakai, tunda a yau ɗin nan ba mu jiran kowa na duniya ya zo ya yi muna a wurin mu. Mu ne za mu ɗauka sanin cewa babu mai yi muna sai mu da kanmu mun tashi mun yunkura, mu tashi mu motsa, mu dage, Allah shi kama muna. Allah ya ce ku tashi in kama muku. Ka motsa kai aikata, ni ma in kama maka. To kenan in ba mu tashi muka motsa muna jiran wani ya zo da wata ƙasa, duk wanda zai zo wannan cikin yankin mu ko ƙasar mu, wallahi dan cin kasuwa ne.
Akwai abin da ya kawo shi.
Akwai abin da ya kawo shi, dan cin kasuwa ne. Abin da ya kawo shi, shi kuma ne zai sama gaba. Babu ruwan shi da cewa a'a, ai ala dole yi ne zai yi, sai in mun biya bukatun mu ne zai samu shi ma ya biya tashi buƙata. A'a, yana koko biyan bukatun shi daban kamin ya kai ga neman biyan bukatun mu. In mun samu oho, in ba mu samu ba oho, in mun iya garkuwar namu oho, in ba mu iya ba kuma oho. Dan haka muke son mutanen mu ma su gane babu wani wata hulɗa da za mu iya yi da wata ƙasa a yau ɗin nan duniya ga ta yau wanda zai sa a ce akwai su ƴan kishi ne wanda za su yi muna kishin mu kan kanmu da sun kai mu son kanmu dan saboda a biya mu biya bukatun mu, su ko su bar nasu intérêt. A'a, muna iya mutunci mu'amala da ƙasashe masu mutunci, sai ai mu'amala ta kowa ya samu daidai gwargwado.
Ta mutunta juna.
Ta mutunta juna, ta taimaka ma juna, ta tausaya ma juna, kuma ta umfani da juna. Wannan yana yiwa. Yanzu kaga kamar mun yi zama zamanin da aka yi muna nasaru na Turawa, musamman na Faransa, sun ka zo sun kai muna mulkin mallaka. Bayan an yi wannan taro, taro ne suka yi nasu su Turawa, suka yi taro wata shekara 1884, cikin watan Nuwamba, wata na 11 na shekara suka yi shi wannan zama. Sai février na 1885, 1885 aka yi wannan zama. Sai sun kai nazari, suka hango, suka ce to su yanzu suna da bukatun arzikin da ke da kwai, babu inda ke da kwai sai Afirka. Kuma yanzu gashi kowa na so, kowa na so. Yanzu kaka za su yi? Su manyan ƙasashe sun mai da kansu manyan ƙasashe akan suna da kayan yaƙi, suna ɗauka, kuma su ne suna da girman kai, sun girmama kansu, sun mai da kansu su ne da tsari ingantacce, ba mu ba. Mu sun mai da mu kamar dabbobi, kamar sauvage. Ba su ma ɗauke mu kamar mutane ba, sun ɗauke mu da milu bayar duka ne, kamar haka suke ɗauka mu. To sun kai wannan zaman taro a wannan shekara, wannan ƙarshen shekara zuwa sabon shekara, sun kai wannan zama, sai aka ce to yanzu za a raba Afirka. An ka ɗauki carte ɗin wadda suke da Aka zo aka ce to ai yanzu nan in an yanka da nan zuwa nan ya zan mallaka ƙasa kaza, da nan zuwa nan ya zan mallaka ƙasa kaza, da nan zuwa nan ya zan mallaka ƙasa kaza.
Wato taswira ta.
Sun ka riɗe, sun ka ƙare. Yanzu da an ka ƙare wannan abu a rubuce a takarda, yanzu sai aka ce to yanzu za a ɗauka matakan, yanzu a tai a gani, kowa ya tai expedition expeditis, ya tai shi gani yadda inda an ka mallaka mashi ya zai yi yanzu a zahiri a aikace ya mallake shi ya zan gaske. To kaga mu sai muka faɗa cikin yankin da ya shafi Faransa. To Faransa ta zo ta yi mana wannan mulkin mallaka, ta faro daga Algeria, ta shahi wani, ta shigo daga nan wajen kuma Senegal da sauran ƙasashe, duk wani Morocco, wani wane ne, duka suna cikin ƙasashen da an mallaka da Faransa ta yi. Ka fahimta? Mu sai aka kaga mu. To yanzu ƙarshen ta ne yanzu cikin wannan mulkin mallakar da suka yi mana tun 1899 da suka shigo nan mu yankin namu na Nijar. Amma su fara zowa bayan an yi wannan taro an kare 1885 da an kare shi, ai ba a yi shekara 2 zuwa 3 ba da suka fara tsarawa yadda za su kawo kansu. Kaga kenan daga 85 zuwa abin da ya kawo su nan wajen mu, in kasa ko wanda ya rita ma ya yi shekara kamar 10 ne, ba su wuce 15 ba. Tun da mun 99 kenan kamar shekara 14 zuwa bayan ƙarshen wannan reunion zuwa wasu nan ga wajen mu, shekara 14 suka saka musu su cikin yankin da ya zan mallakar Nijar, ya zan Nijar ta yau. Ka fahimta? To yau Allah ya sa sun zo sun zalunce mu, saboda mu mutanen mu kakin nan mu ba mutane ne masu son fitina ba. Ni ko wani irin wannan hankali irin nasu na neman su yi mulkin mallaka, abin da aka kowa mutane na wannan zamani, in kana tunin zamanin na mu nan ga wanga ɓangare namu, mulkin zamanin Usman Dan Fodiyo ne, abin yin addini ne ake kokowa, yin jihadi na addini a wannan lokacin, a wannan zamanin shine ake yi nan gaba. Wani a ce a mulkin ai wani irin mulkin mallaka ba irin yadda su tura suka zo suka tsara shi nasu hankali.
Mai ƙarya da ne.
Eh bala don ka sun to mu a wannan zamanin shine ake, wannan zamanin shine ake zamanin Usman, yaƙin Usman Dan Fodiyo, ko wani na neman ya mai da mutane su biya aqidar shi ta addini. Ka fahimta? Yanzu da su tura sun kaza ka su ko nasu guri ba wannan ba ne, nasu guri mallaka arzikin da muke mallaka.
Arzikin da ke cikin
Arzikin da muke da shi cikin yankin da muke da, wanda ko akwai shi a zahiri ga hili ko kuma akwai shi cikin ƙasa a ma'adanai.
Tunda su suna da ilimin binciko.
Iyo, su wannan ne ana sai irin wannan arzikin ne suke buƙata dan su yi aiki da abin nan, kayan aikin su, usine da suka kirkira can, kamfanonin su da suka kirkira wanda ga sarrafa masu abubuwan da suke buƙata. Kaga kenan Suka ce to bari su shigo nan. Yanzu da an ka shigo cikin yankin, misali Niger, dan in je a gaggauce, an yi wannan duka wannan aikin, aka sa uwayenmu suka yi, aka gallaza musu, suka yi aikin badala, suka yi travaux forcés, shi aikin na ƙarfi, ko kana so ko ba ka so sai an saka. Aka zo suka yi wannan mallaka, suka yi duk abin da suka yi wanda tarihi ya ba da shi. To yanzu lokacin da suka yi shi, sun zo sun iske mu, mu abin da muke faɗa da shi lokacin nan hanya bici, muna faɗa da kibiya da kuma abin nan da mashi da ko takobi. Su ne muke aiki da su a yaƙi a zahiri. Sauran kuma mu'uzuzai ne wanda Allah ya ba mu, wanda muke iya mu unhwani da su mu ma dan su kama muna. Muna iya mu unhwani da su kama muna, kamar irin yadda sun shigo Niger, saura sun yi unhwani da abin da nake maka mashi da sauran abin nan. Saura kuma sun yi unhwani da mu'uzuzai, kamar lokacin sun kawo wajen Sarauniya Mangu. Ai Sarauniya Mangu ba ta yi yaƙi haka nan gaba gaba da gaba, tunda ba su maganta ba, amma tun ɗauki matakai da mutanen ta masu wancan yaƙi na ido na gani, da kuma wancan waɗanda ga iya yaƙi mutanen ɓoye da aka unhwani da su su ma domin su yi irin nasu abin da suka yi. To ai ka gani wannan abun shine ya taimaka a wannan lokacin su waɗanda da na wannan mission ta Bule Shanon da Allah ya kasu wannan yanki, sun kaso su yi irin abin da suka yi Junju kamin su kai Dogon Dutse. Mutane suka ce a'a, yanzu dai abin da za a yi sai dai a yi abin da za a yi. Suka ɗauki nasu matakai, suka yi abin da suka yi musu, Allah ya sa abin ya kama su. Sai ga su sun haukace, sun koma da wani tunani da wani hankali can daban, wanda ya kai suna cewa yanzu su babu ruwansu da wanda suka da can inda an ka aiko su. Yanzu kawai sun suka su ma su yi nasu yanki, su yi nasu su da kai ta nasu shi Bule da shi da Shanuwan haka su kwatanta. To sannan ne aka ce ai ya kamata yanzu a ɗauko matakai daga can da kan aka ba da umarni a ɗauko wani colonel, ana ce mashi Colonel Club, shi taho shi maza maza ya ci musu, ya kai ya shiga gaban tawagar, saboda su sun fara hita hanya. Sun ya zo ya kagare su, ya kwatanta musu saƙon da aka yake tare da shi, suka ce Allah baran ba su yarda. Nan ne suka samu rikici har suka kashe shi. Yanzu bayan sun kashe shi, su ko na baya gare su, su ko wanda suka to tare da shi da waɗancan da suka iske, su ma suka kashe waɗannan. Kenan sai aka waye gari an yi baran baran da sai ta san tsakanin su, wadda ta kama tsakanin su, kenan sun kashe juna. Yanzu tahiya sai da aka kawo wani sabon wanda za su daidaita su ci gaba da tahiya daidai gudun abin da. To ka gani kenan mu makamman mu su ne irin makamai wanda muka na da, wanda da su ne muka yi irin namu da namu tunani, ba irin yadda su sun kai nasu tsari ba ne wanda suka yi irin koko da suka yi a wannan.
Saboda tsaron kai.
To yanzu ko tun da Allah ya sa aka haka nan, yanzu abin ya kai kaɗan kaɗan yana sake a duniya na ɗaukar hankali sabo, suna ganin ya kamata a ɗauki matakai. Har yanzu yau da tahiyan ta san kusan ta san guda, tunda yau ilimin da ke da kwai na duniya yau babu wanda abai da ilimin, kowa na gane. Tunda ko suka zo su kirkira mana nan lakwal dan su yi mana da nasu tsari, ai nasu tunani da suka kirkira lakwal dan su samu masu iya birkita musu baki ne, ai musu bakin nasara interpret, ko kuma samu ɗan wanda za su iya sa aiki, yan ƙananan aiki ba na abu su ai ba su tsammanin za su kai inda mu a ilmance mu ma muna da ilimin da zai ba mu dama mu ilmantu, mu ilmantu, mu ma mu zan wani engineer, mu zan wani kaza, mu zan wani kaza, kamar irin ga sunan Baghdad.
Cikin tsarin su.
Cikin nasu tunani a wannan lokaci, tunda sun ɗauke mu kama dabba kenan, a za su lissahin dabba ta kai gare su hatta kai, tunda ba su ɗauke mu mutane kamar su ba. Yanzu da Allah da ikon shi ya kawo lokacin su gane mu, kamin su tayi su fahimci mu ma mutane ne kamar su, muna da hankali. Kuma yanzu suna, yanzu kaga suna ɗanɗana kuɗa su, suna da ɗanɗana kuɗa su. Kuma yanzu wancan mu ususan da muke da wanda a da muna musu, muna unhwani da su, amma a cikin namu hankali, ko in ce hankalin irin namu na da. To yanzu yau a ilmance ma muke unhwani da su. A yau ɗin nan a ilmance muke unhwani da wannan ususai, tunda Allah ya ba mu sanin yau mu a matsayin mu na musulmi ga irin yadda musulmi zai iya unhwani da makamin musulmi. Ga yanan kana iya unhwani da wannan makamai wanda Allah ya mallaka ma musulmi domin shi kare kanshi.
Ba sai ka wani sarkulle.
Ba sai an tsaya sai ka yi irin dole irin nasu. Yanzu mu ai mun yi addu'a ita ce makamin mu, ba mu ce a tsaya ga addu'a ɗaya, tunda ko zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an yi unhwani da takuba da saboda nasu lokaci, tunda a lokacin su su ma sun yaki irin nasu yaki irin su, amma ai yaƙin da suka yi su ma ba su ci wannan yaƙin nasu ba sai da wannan mu'uzzuzan na yau da ake iya unhwani da su ko yau. Shine kai unhwani da waɗansu da suke iya kama maku, tunda Allah in ka roƙe shi ai zai sa mala'iku su zo su kama muku, zai sa mala'iku su ba su umarni su zo su kama muku, ko kuma su daga ƙasar da tahiyar mutanen daga son su cuta muku, ko su hana musu ma tunanin abin da suke son su yi.
Duk su dambale.
Duk su dambale. Kamar yau wannan da Allah da ikon shi ba mu sa'a a cikin so da yarda da ƙaunar matsayin mu na musulmi da suka san ba mu yi sai Allah, kuma wanda ya isa yi sai Allah, kuma muka yarda muka ba da gaskiya cewa makami ne addu'a, makami ce addu'a, abin yaƙi ne. Abubuwa da yawa wanda musulmi yake da gasu nan barshan a rubuce a cikin Qur'ani kuma a cikin hadisai. Kenan a yau ɗin nan mutanen mu sun ka tashi tsaye aka yi kuma wanda ya zamanto zai iya ba kowa dama a shi, babu wanda zai iya zuwa ya kwance ce a ai shi bai iya ka gudunmuwa, tunda a matsayin kan dan kasa kana iya kai ma ka shiga ɗakin ka, kai a wallahi kai raka abi, ka zo ka zauna kai zikiri, in ka kare ka roki Allah ya taimaka maka. Babu wanda ya sani ba, amma shi Allah ya sani da kake yi ma gaban shi kake, ka fahimta? To kenan makami ne da ya zamanto makami ne democratic na kowa da kowa, kowa na iya unhwani da shi, kowa na iya ka gudunmuwa irin da shi ta wannan hanya. Ba sai dole ba a ce kana da kuɗi ko kana da wani aiki, kana da kuɗin da aikin gaba ka, ko kana da wata sana'a, kana da kuɗin da sana'a take baka. Addu'a ɗaya da kake iya kai tana iya ka gudunmuwa. Duk mai hankali ya san dai yau Nijar ya ga misalai ake nufi da wannan, tunda kowa ya imani dai mai hankali ya san in ba dan Allah ba da shi ne malikul mulku tutal mulku man tasha'u.
Shine mai iya yi wanda ya ga dama, wanda ya so, kuma shine mai iya bawa shi garkuwa. Muka tashi muka bi abin da umarnin da ya ba da, muka roƙe shi. Jama'a suka tashi dare da rana ana roƙo, ana addu'o'i, ana alƙunuta, ana abubuwa da dama. Na faɗi haka wani sakai da bai gane abin da nake nufi ba sai ya ce, a ai na ce an yi ma wani alƙunut ta kama shi, amma gashi na an maida shi ya zan wani abu. Ni ce ka je ya saurara, ya je ya saurara. Eh, mi na ce kuma da na faɗi haka nan, ai yanzu magana ce da muke faɗi, ga tana a zahiri ne ake ganin ta. Haka ne take ya kamata a ce Najeriya ta zan, haka ne ya kamata a ce tsarin Najeriya ya zan, ko da jagorancin Najeriya ya zan ga irin yadda suke tunani kuma yadda jama'a take tunani a duniyar nan. Kuma haka ne ya kamata a ce jagorancin Faransa da tsarin Faransa ya zan a yau ɗin nan. Haka ne yau ana, haka ne ya kamata a ce Benin rayuwarta ta zan, ko a Cote d'Ivoire, ko a sauran ƙasashen da dai suke tada mana hankali, wanda Allah shi kuma yake musu abin tada musu hankali, yadda hankalinsu ya tadu ba wanda ba za su ma samun damar wani bisu tuna da mu ba.
Su ma ta kansu.
Eh, su ma ta kansu suke. Yau har Amurka tana ta kanta. Amurka da kanta ta kanta take yi, ita ma tana neman kanta. Tunda abin da suka yi da suna yi hujin musa, sai mutane su ji tsoro su bi su. To yau ko sun hito sun ma ba batun hujin musa ba, ko sun hito sun ai aiki da makamai, mutane sun bar tsoron su. Ka gani abin da ya faru tsakanin Iran da Amurka da Israel. Ai sun tsammanin za su iya hegita su, da tsoro suke ba da, sai mutane suna dan dari dari suna da baya. Yanzu ko sun gani, ko sun yi magana kamar banza ce, babu wanda suke hegita.
Suka fafata har suka ce to yanzu a zo a zauna.
Eh, ai ba dole, ai da sun ka gani lalle abin da suke tsammanin ba haka ne ba, ai su suka ce a bari a dakata, a yi nemi a zo a zamna. Eh, to kamar haka nan ne yanzu nan da kake ganin duka wanga abin nan kwanaki ba na ce maka yanzu Niger kwanan mu nawa ba a ce gashi inda an kai attack ba. Eh, lokacin da suna da hankalin su kwance, ba kullum sai sun tsara mana ba, sai sun kawo mana. Yanzu ba da yan sécurité résiduelle ba, mike da saura.
Barayin daji.
Eh, barayin daji da ma yan gida, wani bi yan gida ne game kai da sauran waɗansu mutane azzalumai wanda suka ga sun dan saba da wannan banza, suka gani yanzu to kuma su tamu dai su yi da dubarun su yau da mutane. Amma to tunanin na su tsari nasu na su tsaro daga can wajen su, su shiryo su kawo su kai gare mu. Ai Allah da ikon shi ya ba mu yanzu dubara, tunda kana gani yana ba mu sani, kamar yadda ka gani kowa ya ji abin da shugaban kasa faɗi, General Tchiani yana ba da bayani dalla dalla. Wuri kaza, lokaci kaza, gari kaza, ga abin da aka ce za a yi, ga niyyar da za a yi, ga wanda an kai, ga wanda an kai. Kaga kenan Allah da yake ba mu wannan sani, da wannan sani ya zama muna makami, tunda mu ba ne mu muka yi faɗa ba, ba ce mun kai muna iya faɗa da su ba, ai gaba da gaba ba mu da kayan faɗa gaba da gaba. Amma in mun samu labarin mugun niyyar su da baka aniyar su, muka samu wannan cikakken labari, muka zo muka wallafa shi ga duniya, muka sanar da duniya, muka ce mu duniya ga abin da ake ciki. Aka wayi gari tun mutane na shakku, suna ɗari ɗari, suna tsammanin kaka aka zan gaskiya, suka tabbatar da gaskiya, tunda ai ba aso guda an kai magana ba. Duk abin da kuma aka faɗi lokaci zuwa lokaci duka sun gani guda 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 suna gani. Eh, kwanakin da shekaran shan magana ta ƙarshe cikin zagayen ganin shugaba da ya magana, da ya zo gaya, ya yi magana bisa kan abin da ke faruwa tsakaninmu da abunan da Benin, da yasa ake har yanzu ake cewa a dakata, mutane su ƙara hankuri, su ƙara daurewa, su yi juri, su jure bisa tahiyar da ake. Akwai abin da yasa aka gani, kasan in ka wanda yake gaba, yake tsaye, wanda yake shirye, yake da wani matsayi, abin da yake iya sani ko ya gani, kai da kake kara zube kana nan kana neman kusa da kusa, ba ta yiwa ka gane dai. Kuma duk wanda ya saurari shugaba Tchiani, ai ya san dai masani ne wanda Allah ya ba dama ya san abin da yake huɗu, tunda baka iya kai ga irin wannan cikakken labari dalla dalla in baka da hanyar da take baka labari wanda zai zamanto babu kuskure a ciki. Yanzu duka Yanzu ba sanin ya magana ba, shi wanga Talon ya zo ya ce ba gaskiya ba ne, su ƙasar su babu soja ko guda.
wancan lokacin magana su ganin sai kuma shaci faɗi.
To yanzu fa, yanzu a ce babu soja, babu horon shi, babu soja horon shi, babu wani manakisa, ba wani yaudara. Ga yanan wani soja, wani kapitan ya huto minti 45 yana magana, yana ba da bayanin irin abubuwan da yake faruwa a cikin ƙasar, yadda suke fuskantar shi a matsayin su na sozawa, irin yadda suke ganin abin da yake damu su, wanda suka sunan suna ta hasara. Kwanaki an yi wani waɗi ka tashi wanda ya kai wajen mutum 70 da wani abu sozawa nasu da suka mutu, bancin civil da sauransu. Don kenan yau Allah ne ya kawo lokacin da ga yana abin a bayyane, duniya tana shaidu magana da shi Tchiani yayi na kwatanta gurin da su turawan Faransa suke na su yi unhwani da ƙasa kama Benin, da ƙasa kama Nigeria, da ƙasa kama Burkina, abin nan Cote d'Ivoire zuwa ga Burkina, zuwa gare mu ni mu Niger, da ko kuma da can Mauritania zuwa ga Mali, da ko kuma Algeria da ake wani son game ka da ita, domin a samu a dai mu muke mu. To su sun yi wannan, amma ba su ce insha Allah ba, su ce in Allah da ikon shi ya yarda. Mu kuma mun yarda, mun yi imani da ba mai yi sai Allah, kuma ba wanda ya sai Allah. Kuma mun sani ba wai fatalism ba ne wannan ta ai ku kun san fatalis wani yau kamar ku tashi ku shirya ku yi kokowa, sai ku tsakuna zancen addu'a da wane ne. Addu'a makamin mumuni. Mu ba mu saki addu'a ba, mun yarda ita kuma ta ba mu misali, tunda mun yi imani da abin da muke ciki yau shekara 2 din ga sun ka kasa yi mana abin da suke so. Wallahi Allah ba dubara wani bace, ba dubara mu wani bace, Allah ne mun yarda, kuma Allah ne kuma dan shi muke ƙara ba da ƙarfi, muke ƙara duƙuwa, muke ƙara roƙo, tunda duk wanda aka zalunta ko ake niyya a zalunce shi, in ya roƙi Allah da ya halicce shi, wallahi yana kama shi. Kuma mun san Allah yake kama. Kwanaki da aka ce ma shugaban kasa bai iya yawo cikin ƙasar, ka diba ka gani, kun mai hankali ya san Allah yana nan, tunda yadda Allah ya hanzarta shi, ya ba shi kuzari da niyya da yarda da ban gaskiya na cewa mutai ba mai yi sai Allah, kun ba wanda ya sai Allah, ku tashi mutai. Wani shi ke jan mutane, mutane na ɗari ɗari ma suna jin tsoro, ya ce mutai.
Waɗansu suna nan baya baya suna susuciya, suna gudun ko yace mu tai. Ba saura cikin kuna ɗaukar na takama su ke adda kuzari, su an maza, su aka su muje muje a gani ko wane ne adda wanda adda sarau, wake da sarau, wake da shakku, wake da tsoro, muje a ji a gani. Kaga ku ya nuna mutane, Allah ya kowa ya gani ya shaida. Kuma wannan abin ya ƙara bashi annura, ya ƙara ƙarfafa yarda mutane, yarda ɗan ƙasa zuwa ga tahiyar da ake ciki. Saboda ka gani duk inda aka tai ya yi ma mutane 'yan ƙasa maganganun da suke so, ya kawo musu zancen abin da ya shahe su, abin da ya dame su, kuma abin da ya dame ƙasa gaba ɗaya, abin da ya kamata mu yi hankalin kokowa yin shi gaba ɗaya, da kuma wanda ya shahi kokowa da za a yi ɓangare zuwa ɓangare, jiha zuwa jiha, kowace jiha da matsalolin da abin da take iya a yi wajenta don a ciwo kan wannan matsala take cikin wannan jiha. Kimiyya da sauran. Ka gane wannan zakari? Don haka mutane su gane tahiya wannan da muke yi, mun yi imani da tahiya ce sahihiyar tahiya, kuma wadda za ta kai Nijar ga rijiyarta ta cimma ruwa ingantattu ƙwararri na ƙwarai wanda za su fida mata ƙishirwa in Allah ya so yaya. Da haka muke cewa tun ba yau ba mutane su sani mu koko da muke ba muna kokowa ba ne na son wane ko son wance ko kin wane ko kin wance. Kokowa da muke na son ƙasar mu ne da kuma son mutuncin mu na mutuncin ƙasa gaba ɗaya. In ƙasar mu mun ka mutunta ƙasar mu, muka sa mutane suka mai da ƙasar mu ƙasa mai unwa, mai mutunci, mai daraja, kuma arzikin da Allah ya mallaka muna, na kwatanta maka faɗin ƙasar nan babu inda babu arziki. Yanzu ko ina akwai shi. Yanzu abin da muke fata mu mutane ingantattu ƙwararri masu a ilmantar da su, masu sani ƙwararri wanda za su iya a gama da su a sarrafa wannan abubuwa a huɗu arzikin na ayin wani. Tunda ko huda za mu yi da kowa za mu huda, ai bai iya kokowa ya kare kanshi ya kare mu. Ko mutane na zancen 'yan China, yau 'yan China ai su ma suna zowa ne don su kare kansu, su kare mutuncinsu, su kare intérêt ɗinsu. Mu ne ya kamata mu a gaban 'yan China mu aiza musu mutane 'yan Niger, 'yan kishin Niger, wanda 'yan kishin Niger, wanda su suna nan su ma don su yi garkuwa intérêt ɗin Niger, arzikin Niger, mutuncin Niger, kariyar Niger da hankalin kishin ƙasar Niger. Ba hankalin kashe an gama ka da 'yan China ba kana lasa baki har su gane kai makwadaici ne, har su gane kai banza banza ne, ballagaza ne, da an baka dan wani abu kana iya sai da ƙasar ma.
Dama suna da ƙwarewa wajen ba da.
Iya, suna da ƙwarewa bayan sun iya ai sun iya cin ba da cin hanci. Yawancin mutanen su daga zuwa nan suna aiki nan ga ai kokowa suka yi su gane yaya ne tahiyar mu take. In sun gane suna da mutum banza kowa kwadai mutane mazalumin kanshi wanda yake iya sai da ƙasar shi, ya yarda a game kai da shi dan a cuci ƙasar shi, ka sa hannu ga takarda wanda cikin in sa wannan hannu kai za ka samu wani abu naka na kanka, riba taka, kuma ƙasa za ta hasarar da sai ta shekaru tana yi. Su ko suna can sun to da sunan kamfanin su na ƙasar su, suna kokowa su yadda za su yi su ci riba mai yawa zuwa ga ƙasar. To in an samu mutane rubabbi haka nan gaban waɗannan kenan, lahina wane ne? Lahina mu ne, ba lahin 'yan China ba ne. 'Yan China ba su iya kokowa dan kansu kuma su yi kokowa saboda mu, ko 'yan Rasha su yi kokowa dan kansu kuma su yi dan mu. Abin da ya kamata mu sa cikin kanunmu kenan. Ko mun ce za mu huɗa da su, su in sana'a ce za a yi, sana'a 'yan riba ce, kuma in ce ma sana'a 'yan zamba ce. Tunda duk wanda ya ga alamun ya kawo kasuwa, abin da ya gani in ya adana shi cikin kamfani har aka ce ya kare kasuwa babu mai shi da ba shi hudo, in ya hudo zai saida shi gida biyu daban da in ya sa shi ya kawo shi lokacin da kowa ya kawo. Kaga kenan bai ci riba ba, bai ci riba da yake iya samu. To sai ka gani tunda ya zo ya kawo, kamar yadda ka gani, kamar yadda ka gani mutane akwai wanda sun kai sana'a neman ko ta lalace, wanda ga sayan abinci sai cikin kasuwa ana ɓoye, ana jiran ranar da babu yana su huɗu dan su ci riba riba ya biyu, uku ko huɗu. Kaga shi ma yana cikin zalunci, tunda in kana dan ƙasa musulmi, kasuwanci daidai ne, riba kuma ta kasuwanci ba riba ba, riba daban take, haki halaliya ne. Amma in ka ce za ka yin abun a game kai da kai dan a cuci jama'a, a ɓoye abinci dan ko a ɗebe kayan, a ɓoye kayan da jama'a take buƙata, ko wani magunguna ko wani abu na a ce sai in kowa bai da kai ka hudo dan ka ci mugunya Riba.
riba.
To wallahi tallahi ba kai abin musulmi ba, tunda shi musulmi ai an ce duk abin da kake so na alheri a matsayinka na musulmi ka so shi ga dan uwanka. To ya zaka cewa kai dan kai kasa kanka, kai kasuwanci kake, dan kasuwa, an ce kasuwa yan riba ce, ka ce wai kai kana neman ka riba ya riba aso huɗu, aso biyar, aso 10 ma. Ina gaske ka? Ina addinin ka? Ina mutuncinka? Ina imaninka? Duk ina suka tai? Amma a yau ɗin nan wannan ba zai wancan yan China ba ne. Yan China ma sai su yi mutunci, tunda abin da in kun saci kanku ne, kun azaba babbin mutane gaban su suke iya amfani da su domin su. Amma ai ƙasar China, shugabannin ƙasar China da manyan manyan gimshikai na parti na China, kana shi na wannan gimshikai na parti na China da shugabanni na ƙasa na China, ai suna yaƙi da rashawa da cin hanci da rashawa. Shekaran jiya ma da an ka kama wani da yayi aka same shi cikin harkokin rashawa kaf guda an kabanta da shi.
Wani tsohon minista ne.
Tsohon minista. To haka suke. Mun ko nan kaga yanzu ko an kama mutum ma ga yanan ballagaza, ga sunan mutane sun yi zalunci, sun cuci ƙasa, sun yaudari al'umma, sun yi arzikin da ba jiki ba hujja.
Dumu dumu an
kama. Dumu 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 ga yanan waɗansu kai ga suna arzikin da ga su ma suna iya kunyan masu huɗu shi, kuma arzikin nan ba su same shi ta hanyar komai sai hanyar almundana, hanyar rubda ciki, ko hanyar cin hanci, ko hanyar rashawa, kai dai hanyoyi da an diba ba su da kyau.
Gwamma ma wanda ya sai da ƙwaya, shi ya san ya sai da ƙwaya, cutar jama'a yake sa su ciwo, amma sai da ƙwaya ne mai so sai ya samu wannan kuɗin, da wanda an ka ba amana ƙasa.
Dukiyar al'umma.
Dukiyar al'umma, amana ƙasa, ya kula da ita dan yayi aikin da za a sarrafa a biya wa ƙasa buƙata, a biya ma al'umma buƙata. Sai ku rubuta ciki, ku almundana, ku sama da faɗi, ga sunan zube, ga sunan ko ina kana ganin su. Tun lokacin da an kai rigima da tassa, bayan an yi conférence an kare, an ka sa commission crime et abus, aka ce commission crime et abus ta kula tout ce qui ont été pris à défaut dans le cadre des crimes et abus économiques. A ɗauki matakai su ba da bayani. Aka ce za a sa doka wadda aka ce to ya za a yi a samu doka in an yi mutum almundana, ai a ɓoye ake don mutum an yi mai cin hanci da rashawa, a ɓoye ne ake yi, ba gani ba ake yi. Ai aka ce to an shi a ɓoye ake can tsakaninku yo, ai ana ganin les manifestations visibles de la corruption. Kenan akwai délit d'apparence. Kai kowa ya san ka, ya san gidanku, ya san aikinka, ya san sana'arka, ya san halayenka. Kuma a waye gari an baka matsayi na jagorancin ƙasa a ko ina ne ma. Sai aka waye gari cikin wannan ɗan lokacin da kake da wannan matsayin, ka yarda ka sai da mutuncin ƙasa a baka kuɗi ko nan ko waje. An baka aiki na ƙasa, jami'i na ka tai ka karɓo kuɗin ƙasa, ka yi kashe mu raba. In ka kashe kihi gora ne. An ce ga aikin ka, kai an karɓi haraji ko haraji ko na cikin gida ko haraji na douane wanda kake kai kamata ka karɓo da sunan ƙasa. Kai ne idon ƙasa, kai ne kunnuwan ƙasa, kai ne ƙafafun ƙasa, kai ne hannuwan ƙasa, kai ne bakin ƙasa a kan amana. Sai kai yarda, sai ka koma makaho na da gangan, ko ka koma kurma na da gangan, ka koma ba ka da baki, ba ka da kunne, balle ka ce ka ji, balle ka ce kana iya magana a baki.
Ba ka gani.
Ba ka ji, ba ka gani. Kawai yanzu tunda an yi maka matsayi, kai za ka unhwani da wannan matsayin, tunda wurin ma yalla sayan shi kai kamin a ɗauke ka aikin. Concours ne aka yi, an kai manakisa, an kai manahici, an kai gata nan, aka ɗauke ka ciki, aka yi kulle kulle irin abin da waɗansu rata na wasu mata suka ce mini. Abin da yasa suke kokowa ɗiyan su samu aikin, ai maza maza su samu, saboda sun yi adashi a kansu, sun samu kuɗi, sun tai sun biya malumma da bokaye, kuma sun biya wanda aka badawa cin hanci da rashawa. Ɗiyan sun samu concours.
An soke.
An shiga cikin aiki. Yanzu in an soke kenan, kaka za su yi su samu kuɗin da za su Za su biyan wannan adashe da suka ɗauka.
Za su biya.
To kaga duk irin wannan halaye akwai su cikin tahiyar ta mu cikin ƙasar mu. To kuma lokacin da an kai zaman ƙasa assises, mutane da sun ba da wannan hujjoji, sun ba da wannan nazari da tunani na kwatanta irin wannan matsaloli ƙasar nan akwai su. To don haka lokacin da aka yi wannan conference, sai aka ce ma gwamnatin riƙon ƙwarya na Shehu Ahmadu a ɗauki doka wadda aka ce ma loi sur le délit d'enrichissement illicite. Kenan za a lissafa, ba wai sai an shaidi kana da almundana ba, ko an shaidi ka yi rubuta ciki ba ta wata hanya ba a san ina ba, ba sai an shaidi ka samu cin hanci ko rashawa ba ta hannun wane ko ta hannun wanci. Za a kallon ka ne da nazarin halin rayuwarka, tunda an san ka tun kamin a armi uwarka ma, an ka armi uwarka, an ka aihe ka, an ka aihe ka, ka rayu, ka rayu, ka yi lakwala, ka samu aiki, ka zo ka samu matsayin da kake da yanzu. Akan ka samu wannan matsayin ne sai aka waye gari kana da halin wata irin rayuwa wadda abin da a zahiri ya cancanta a ce yana ba da dama a ce kana iya ba da amsa in an yi maka tambaya akan ya kai ka samu wannan kuɗin yin wanga gida.
Rayuwa ta sauya.
Ko ka sayi mota, rayuwarka ta sauya. An ka ce tu vis selon les moyens qui dépassent tes capacités objectives. To kenan da an ga alamun wannan, aka ce to ana iya zuwa akai a faɗa procureur, a ce ma procureur mun ga gida gashi can, alamun yana miliyan 300, mun samu labarin cewa yalla na wane ne. Yanzu procureur shi a matsayin shi na jami'i na ƙasa mai doka tabba dama ya sa police ko gendarme su yi bincike bisa kan yadda tahiyar take har su samu cikakken bayani menene a gaske zancen. Sai ya sa ya lalaba a kire wanda abin ya shafa ya ba da bayani ga an kai, tunda shi ya da gidan ko an shaida gida gashi ya ce nashi ne, to ya aka yi same shi? Sai ba mutane bayani.
An san aikin shi, an san.
Eh, sai ba mutane bayani. Shi zai cewa wanga gidan na same shi farko terrain ɗin ga wane ban shi, mi an muharin wane baka, mi a tsakanin ka da shi, wane nan suruki na ne, wane nan kanan matata ne, ko wane nan uwan matata ne, wane nan ga abin da tsakanin da shi. Adiba wannan abun bai da nasaba da alamun cin hanci ko cin rashawa. Mutunci dai ne, zumunci, yan uwantaka da a tsakanin mutane. Dan uwa na iya taimaka ma dan uwa, aboki na iya taimaka ma aboki, ba tare da ana da wani hankalin almundana ba ko hankalin rubda ciki. Tunda dai muna cikin ƙasa wadda take da devise une fraternité, to au nom de la fraternité on peut faire la solidarité. Kenan ana iya tausaya ma juna, a taimaka ma juna, ko da abin nan ba kai kai aikin ba. Yanzu in aka tambaya aka iske wannan bayani ga yadda yake, to yanzu kenan in ka san bayani ya zama to baka aka diba abin babu wani nasaba da wani cin hanci, kenan ya zama naka mulak. Amma in ka kasa ka ba da bayani har kai explication miliyan 50 wanda an naka irin wanga da ahlan mulak, amma duk sauran abin baka iya explication ko aka an kai, kuma gidan ana lisan shi miliyan 300, kenan akwai wani abu, akwai waɗansu kuɗi da suka shigo ka ko waɗansu kaya na wannan gina da suka shigo ka ba ta hanyar gaskiya ba, wadda take ana iya buga ta ta hanyar cin hanci ko hanyar rashawa ko hanyar rubuta ciki ko hanyar almundana ko hanyar wani abu can da ya zamanto a ƙarshen shirishin gaskiya ne. Aka ce to waga commission crime ya ta ɗauki wannan doka Ta yi aiki da ita domin ta biyo son mutane. Babu cin, babu zalunci. Duk wanda an ka kama da abin da an rashin gaskiya, in ya ba da bayani ya zan babu matsala, ya zan nashi halaka. Amma in ya zama to ka kasa ko da rabin parcelle ne gari aka waye gari, parcelle ɗin nan da an ka baka, wani ne baka ita ta cin hanci, ko wani gari an ka baka ita, kenan ta zan cin hanci, kuma akan ta zan cin hanci za a yi maka hukuncin na wannan cin hanci, a karɓe wannan ya koma na ƙasa, ya koma kayan jama'a.
Kenan a wancan lokacin da an bari wannan kwamitin ya yi aikin shi da zancen cin hanci da rashawa a Nijar sai dai tarihi.
Me ai mana yau sannan ne mutane suka tashi suka yi wani mai naƙisa, suka ce a ai cikin wani tsari, wani principe, la charge de la preuve appartient à l'accusateur. Ah, ni na ga accusation ita shine in ce wanga gida na wane, kuma a diba haka nan ne, ban yi sheri ba. To wane kai wanga gidan da gashi nan naka ne, an ce naka ne, kuma ya zan naka, an diba takardu ka ce naka ne, kuma yanzu gidan gashi miliyan 100 yake. To sauran bayani ni za a ce wa zai yi in gwadi, kuma sai na gwadi ke wannan abin na ce enrichissement illicite ne, kenan sai na gwadi kakaye ya zan illicite. Ka san wannan déjà wanda suka kirkira wannan dubara, makirci ne aka yi da ha'inci da yaudara. A cikin su ma akwai wanda Allah ya ma sakamako duniya, kowa ya shaida radda ranar ta zo a faɗi, muna faɗa, muna faɗi a san su wane ne suka yi wannan makircin na a soke wannan doka, a ce ai ba a sai an mata kwaskwarima na cewa in ka cewa ne yayi kaza, kai ne zaka ka hujja. In ka cewa ne yana da gida, ya sai yana da gona da wani verger, yana ana noma, ana wane ne, ana wane ne, ga wanda ya bashi, ga wanda ya bashi.
Sai za ka hujja.
Sai ka hujja dan mi kace haka nan ne. Nan garin nan akwai wanda adda gida nan kusa ambassade shi da suna cikin wanda suka zo suka ce muna ai mu da muka ce muna son a yi refondation, mu yan tazarci ne, kuma tazarcen nan muna son mu yi shi dan mu muna in sorte de camarilla, muna son Tandja shi zamna iko domin mu ci gaba da wani cin karen mu babu baka na wani rubda ciki da rudan da wani kai. Nace to duk wanda ya yi mana ban bashi ba. Duk wanda ya san wata lalata da mun kai duniya wanda bai faɗi ba, ya ce ga wane mun kama ka da laihi lalata rana kaza, ba mu yahi mishi ba. Ka gane ko? Suka zo aka zo yanzu gidan inda gidan da yake samu cikin harkar almundana, harkar cin hanci da rashawa, gidan har rond-point akwai ciki. Rond-point ne tun da ya kusan au moins 2000 mètres carrés. Kuma aka zo aka yi. Yanzu su waɗannan mutane suna ga yawon duniya, suna zuwa suna ce mutane ai an yi kaza, an yi kaza, Niger tana da kaza, tana da kaza, ko a zo ai kaza, ai kaza. Don mutane ga sunan sun yi abun su. To shine yanzu shi shugaban kasa ya yi magana Gaban alƙalai a la rentrée judiciaire ya yi magana mai ƙarfi, ya ce ko kowa da shi yake yi a matsayi nashi na yau, ko kowace shi ke yi na biya ma ƙasa buƙata da al'umma ƙasa buƙata.
gaban alƙalai.
Kuma cikin koke-koken al'umma ƙasa akwai matsalar shari'a, kuma cikin damuwar shari'ar nan akwai matsalar mashara'anta, halayensu da yadda suke yi.
Su alƙalan.
Alƙalan da kansu. Ya ce to su gyara tahiyarsu, su gyara tsarinsu na alƙalanci domin su yi wa mutane alƙalanci ingantacce da sunan al'umma ƙasa, ba da suna ne ba kuma ba da sunan gwamnati ba, da sunan al'umma ƙasa, da kishin ƙasa, da dokar ƙasa, da gurin ƙasa, da gurin al'umma. A ɗauki matakai duk wani wanda ya yi ba daidai ba akan doka, bisa kan doka yadda take.
Abin doka ta ce.
Abin da doka ta ce, ba wani son rai. Yadda doka ta ce, ba wai dan kai ba ka son mutum ba kace son Allah dole sai an kama shi, ko dan ba ka son mutum kace son ko doka bata ba da izinin a kama shi ba kace sai an kama shi dan kai a biya maka buƙata. Wannan ba za ta yi ba. Amma abin da muke fata kuma yadda ya faɗi shi shugaban kasa, ai ba cana an kai ba an yahe ma kowa komi, a'a.
Kamar yadda aka yi ta faɗi kwana.
Wannan shirme ne, ba gaskiya ba ne. Ai shugaban kasa ya buɗe baki ya faɗi, ya ce abin da aka tsaida zaman kasa ya ba da haɗin kai ga ɗauki dokoki, a ɗauki matakai duk wanda suka dace a bisa kan doka, to ai unhwani da su domin a hidda gaskiyar kasa, a hidda gaskiyar al'umma. Mai gaskiya ba shi ta nan babu damuwa. Shi ma ya ƙara maimaita magana. Yo to tun da ya maimaita wannan magana, yanzu su waɗanda alƙalai da aka azama nauyi da sunan su jami'an ƙasa, ba fa aiki ne suka dan kansu ba, ko dan biyan bukatunsu, ko dan mutunta kansu, su gyara kansu, ba da a'a, aiki ne suka a matsayin su, ce sont des fonctionnaires de l'État.
Kamar sauran ma'aikata su
Su ma ma'aikata ne na ƙasa, amma suna aiki wajen shari'a, kamar wani aiki wajen soje, wannan aiki wajen police, wannan aiki wajen kiwon lahiya, wannan aiki wajen tarbiyyantar da mutane, wannan aiki wajen makiyaya, bangarori ga nan na rayuwa. Ko wani a nan dan shi ma cikin zaman ƙasa an ka ce ya cancanta duka wannan rabe-rabe da an kai ta yi kwanakin baya na raba kanu, na raba bambanta 'yan ma'aikata, wani sai ka statut particulier da kaza, statut autonome da kaza, duka wannan dan a maido mutane bisa turba ta ingancin kishin ƙasa, ingantaccen kishin ƙasa. Kowane ma'aikacin ƙasa yana da unhwanin shi, babu bambancin da ya kamata a yi domin a hihita waɗansu zuwa ga wasu. Ya za a gana kwatanta aikin me aka ce mashi, aikin shari'a ya yi aikin tarbiyyantar da Eh, yo in shi mai karantar da bai karantar da mai shari'a ba, yana zama mai shari'a, ko yana zama police, ko yana zama gendarme, ko yana zama wani abu can.
Harkar karantarwa.
Kenan kowane ma'aikacin ƙasa yana cikin tsari ne an kai la division sociale du travail, yadda ya kamata duk abin da ya kamata a ce an yi tanadi a cikin tahiyar ƙasa a matsayin ma'aikata wanda in aka sa su gaba ɗai za su iya yin aikin da zai biya ma al'umma ƙasa buƙata.
Wato ka a nuna cewa aikin su wani ya na wani ba.
Bai cancanta ba fau a ce aikin wani yayi wani, a ce sana'a aikin kiwon lahiya bai kai ga aikin shari'a ba, ko bai kai ga aikin duwan ba, ko bai kai ga aikin jami'in impôt ba. No.
Akan mi? Kai da kirge ne za ka yi, ka gani ka tare ka ce to wannan kayan kasa ga hakkin kasa, doka ta ce kaza, in kana cikin ka kawo kaya iri kaza ga abin da doka ta wajabta maka, harajin da zaka biya. To daga nan shikenan sai ka zan kai kana ka hi mushallakwal, ko kuma ka hi manomi, ko ka hi wani dan kasuwa, ko ka hi wani soje, jami'i soje daga zuwa ya sai da ran shi yana tsaron kasa. In ya fita da gidan shi bai san ko ya komo ba.
Tabbas na dawo.
Eh, kamar wannan waƙa ta wannan yaron da yayi waƙa na Garde Nationale, in na huta da gida ban san ko na dawo ba. Haka ne rayuwa take ba. To sai yanzu a ce mu mun ce tsari muke son sake sabon salo, sabon salo, refondation de la République. A duk wani abin da aka yi wanda aka ƙwaƙwai da wanda suka kawo bambanci da wariya tsakanin al'umma, tsakanin 'yan ƙasa, to aka ce ya kamata a ɗauki matakan mai da komi ko mudiri. Duk wani avantage indu, duk wani abu da aka yi na son rai dan a zalunci sauran 'yan ƙasar da ƙasar, ya kamata a komo baya akan shi. Shine wannan gurin da aka sama gaba. Yanzu jiya a fahimtar mu shugaban ƙasa ya komo bisa wannan zance gaban mashara'anta. Ga aiki nan an ba ku dama ku yi shi, kuma ku yi shi akan doka tsakaninku da Allah. Wanda kuma bai yi wanda ya kamata ya so son rai, to wallahi tallahi babu shakka kai tsaye za a ɗauka mataki akan shi. Babu wani kacci na ci aiki.
Ba sani ba sabo.
Babu sani ba sa, ai sun gani, ai sun gani, suna da shaidu, sun gani, suna da shaidu.
Ido na kallon ido.
Eh, ƙwarai ko suna da shaidu na in kai ba daidai ba, an baka aikin kasa, an ce ga wanda ya kamata ka yi shi, kuma kai kake yin wanda ya kamata ka yi, kake yin abun son rai, kake yin abun son kai, kake yin wanda kuke game kai, wai sai ku ce a ai ku kuna da wani sandika ko wani gungu naku yadda kuke su wata dubaru wanda za ku unhwani da shi domin ko kuna da rashin gaskiya a kasa yi muku hukunci. Wannan ba ta yiwa. Duka 'yan kasa mu duka in mun yi laifi akan ai mana shari'a nan, ban sani shi ko shiga nawa ni gaban zuzu ba akan an yi mana mugunya tuhuma ta ƙarya na zalunci na son a dan a liƙe mana baki a samu bari dai.
A tsare kota da watanni a hiddo.
Eh, a sa eh, kuma a ce ai duka, duka irin wannan halaye, saboda akwai wanda a cikin su sun zama to 'yan kanan kora, ana iya zuwa a gansu a tai a ai unhwani da su domin a yaudari waɗansu mutane. To duka wannan halaye ya kamata a ce a yau ɗin nan, kamar yadda shugaban ƙasa ya kwatanta, a ɗauki wannan matakai ingantattu na gari wanda gaba da dama a ce an koma bisa toba ingantatta ta gari wadda doka ce za a aiki da ita. Duk wanda ya laihi laihi shi, wanda da gaske shi a bashi gaske shi, ko menene matsayin shi. Ba a ce sai mai kuɗi za a yi ma shari'a a bashi gaskiya, shi mai mara kuɗi ko yana da gaskiya bai da gaskiya, a zo a amshe ma gona, a zo a amshe maka arzikinka, a zo a yi maka wani abu na minahici, a zo a yaudare ka. To duka wannan abubuwa wajibi ne dole a sake salon tahiya da zaman tahiya. Wannan kuma yana cikin abin da a bisa hanyar da zai kamata a yi a yau ɗin nan ma ana nuna ana da niyya a yi haka nan, tunda yana cikin umarnin da Assises Nationales suka ba da.
Babban taro na ƙasa.
Eh, babban taro na ƙasa suka yi wannan shawarwari, kuma shugaban ƙasa ya ce ya yi na'am da wannan zancen, da shi da makarabban shi mutanen sai
Su ne ake ta ɗauka ɗaiɗai, ana ɗauka matakai ne ake ta ɗauka ɗaiɗai.
Eh, yanzu duk lokaci zuwa lokaci ana ɗaukar matakai.
Gaugawa sai ce ai ba ai kaza ba, ai kaza ba. Shi
Yau ya za a yi abu gaba ɗaya? Ba mutane ne ba su, ba rai ba ne gare su. Na rantsa da billahi lazi nake ce maka, in ka ga yadda ake aikin, babu kwana fa, babu kwana. Kai ka tsaya kai nazari, kai tunani, ka rubuta wanga takarda da wanga takarda da wanga tunani da kai ko da za a yi a kiyaye kuskure, a kiyaye kaza, a kiyaye matsala, a kiyaye. Yo mutane ka zaman zane su wannan ba ka san sai fasal mutum shi kritike ya ce ai an ƙi kaza, saboda shi yana nan da nashi dan abin da ya dame shi, kuma shi son rai ne da son kanshi yake sa shi wannan tunani. Bai sai su wanda ya kamata su aikin su ba aikin guda ne suka ba, aikin gaba ɗaya ne ake.
Ai kuskure.
Eh, ka ai kun kuskure ga kowane ɓangare ya kamata a yi shi daidai daidai, a kula da shi wanda ya kamata. To ba dole sai an bi lokaci kuma an tsara, an yi planifier, an yi organize, an yi tsari, an yi komi. Amma yanzu sai ka ji mutane can su wanga shi soko nan, wanga shi soko can, wanga ya ce ba ai kaza nan ba, wanga ya ce ba ai, kamar ana iya yin gaba ɗaya. Ba iya gaba ɗaya, amma ana iya yi guda guda bil ana kuma in aka sa hanya aka nuna za a yi, kenan za a yi sauran ma. Tun da aka an nuna za a yi, an yi ma waɗansu, dami ba za a yi ma waɗansu ba.
Ba mamaki irin gaugawa nan ta sa ƙasar ta shiga cikin matsaloli.
Yau a wani lokaci ma irin wannan gaggawa ta kai mu, tunda an yi abu cikin gaugawa babu abu, to kuma gaugawa ba ta kunu. Duk wanda kake son kunu ko ka sha koko ko kuma ndi, wallahi sai ka bari wasan zafi. In ka bari wasan kai zafi, wallahi sai dai ka sha gumba, ka sha ladu, amma ba ka shan koko. To mutane muna son wannan fahimta, su gane ta, su yi unhwani da ita, su yi abin da zai zama to su gane tahiya ce ake yi da amana da ce an kwatanta, kuma niyya ce an gwadi, an nuna ana son ayi, an nuna ana yi, an nuna gashi. In kuna da wani misali na ba daidai ba ne an yi ba, ku kawo ku faɗi ku gani in ba a gyara. Sai ta ne yanzu mutane sun zo tadda mutane zabu ba saboda abin da bai kai bai kawo zo ci a ai Allah faham sai dai sama ta game da kasu, su ba za su yarda kuma za su bari ba, ai ba za su yin kaza ba. To wallahi tallahi kowa yake da irin wannan hankali shi kuka da kashi, shi kuka da kashi, tunda ba a yiwa ana ji ana gani a bari su ɓaci, tahiya ta ɓaci. Kuma ana ɗaukar matakai akan wanda suke da irin wannan mugun halaye. Na faɗe shi ba aso guda ba aso biyu ba, kuma na ƙara faɗe shi yau din ma, duk wani abin da wani zai faɗi ta faɗi. Amma na yi imani da ƙasar ba ta yiwuwa a gyara ta in ba a ɗauki matakai irin wannan. Kuma duk inda aka sa mutane aka ba su amana, to ku bi su sau ba hana muku ba. Duk lokacin da kuka gani an yi kuskure, an yi ba daidai ba, an ba kowa hanyar shi faɗi abin da ya kamata. Amma ka kai kake.
In kai mutum kake, kai ma mutum sheri, wallahi saboda kana tsammanin kana iya yin shi dan kai, wallahi tallahi in cikin réseaux sociaux ne, in cikin menene, in bai iya komi sai baka da Allah. Ai wasu suna tsammanin yanci an bar mutum da Allah kamar wai tsoro ne. A'a, ai mun yi iman da Allah, Allah ba azzalumin sarki ba ne. Allah yana yin wani abu wani bi kun fa yakun. Kap kun fa yakun Allah yake yi. Da ya ga abin da yake ba daidai sai kenan mutum wanda adda, amma wanda adda rashin imani, wanda imanin shi bai kai can ba, ko tauhidin shi bai kai can, ko yaqinin shi bai kai can ba, wallahi tallahi ko kaga yana sa katon rawani yana tashi malami ne ko kaza, wallahi banza ne, banza ne, banza ne, banza. Gaskiya tana nan, sanin Allah da yarda da Allah da abin da Allah ya kuma da aikata ko aikatawa. Ba wai ka sani ba ka aikata, ka sani ka aikata shine Allah yake so gare ka, kai da kai yarda da shi. Amma ba kai ka sani ka aikata, kenan ka san kai kana cikin babban munafikai. To don yanzu abin da zan faɗa maka na biyu na zuwa, akwai an yi babban taro na ƙungiya ta sarakuna, sarakuna na gargajiya, yadda aka yi shi kwana 3 kuma suka yi taro, alhamdulillah, yau shekara wajen nawa ba samu akai ba. Kuma Allah ya ba da sa'a aka zo aka yi taro da jituwa, komai an tsara shi cikin fahimtar juna, cikin yarda da juna, cikin gane mu juna, cikin gane mu manufa. Paske babban abu gane mu jama'a sun kai da manufar da shi shugaban kasa yake son ya kai mutane ga burin da yake, inda yake son ya kai kasa, ya kai jama'a. Kaga Allah da ikon shi yasa kuma taron ba a yi shi ba sai bayan an yi wanga tahiya rangadi. Tunda inda ba a yi rangadin ba, in an yi shi kamin a yi wannan rangadi, aka yi shi kamin a yi wannan rangadi, abin bai zama ɗai. Yanzu ko da an kai bayan Allah ya sa an yi rangadi gudan ƙasa ko ina, duk sarakunan da ke da kwai ƙasa ga babu wanda ba a yi tare da shi, babu wanda ba a ta jiha ta ba ko gunduma su, an ka gamu da shi can, aka yi, aka gani irin yadda abin ya kama, kuma wanda an kai an ka in wani da su domin su shayo hankalin mutane, su tattaro mutane su zo a yi tarbe nagari. Kaga tarben da aka yi ko ina iri ɗaya, tun daga Tillabéri, Tera, aka zo aka yi Doso, Gaya, aka wuce aka yi Kware Mai Ruwa, Dogon Dutse, Ɗan Katsari, Goma na Fesa, aka ce mata Kwanni, gidan idda Mujiya, Tsarnawa da ga sunan, aka yi ta yi, aka yi ta yi sai Tawa, aka wuce aka yi ta yi sai Agadas, aka wuce sai Asamak, aka komo kuma aka wuce sai Zandar, an bi ta bisa nan, aka bi ta Tano, aka je Zandar, aka komo Maradi, daga Maradi aka komo kuma aka wuce aka yi Mirya, aka yi Gure, aka yi Gure, aka yi Gudumariya, aka wuce aka yi abin nan Maine, daga Maine aka je Difa, da Difa kuma aka komo Yamai. Kenan an ga kowa. Kenan bayan an saurari mutane, an gansu, kuma bayan an yi haka ne, duk inda aka an faɗa musu, kuma shi shugaban ƙasa gaba da gaba ya faɗa musu gurin shi da kukan shi da abin da yake fata shiga. Ƴan ƙasa gaba ɗaya sun tashi sun ci cincirindo, sun ba da haɗin kai, sun kama domin mu tabbatar da biyu abin da a gurin mu na farko shine affirmer notre souveraineté et notre indépendance. Mu mai da kanmu mutane, mu ƙarfafa mutuncin mu zuwa ga duniya ta shaida mu ba banza ne ba, kuma mu ba ballagaza ba ne, mu ba bayan kowa muke, mu kuma ba banza kowa muke ba. Kuma mu ma sa'a Allah ya ba mu abin da ya ba mu arzikin da a yau lokaci yayi inda ba za mu bari a ci gaba da sace shi, a ci gaba da kwasa shi banza banza. Za mu yin wanda zai mu na unhwani, zai mu al'umma unhwani. Kenan a gaba dole ne in mutane sun tashi sun kama gaba ɗaya, za mu samu hanya ta kyautata rayuwar ƙasar mu gaba ɗaya, wadda za ta gyara rayuwar ƙasar mu, ta sarrafa ƙasar mu gaba ɗaya, kuma ta kyautata rayuwar al'ummar mu duka. In kowa ya tashi tsaye kamar yadda ake fata, aka gama kai, aka gama kai, mun kai kai guda, muna hange guda, on regarde la même direction, ana kokowa na mutunta arzikin mu da mutunta kanmu zuwa ga sauran ƙasashen duniya duka gaba ɗaya. To insha Allah ta'ala kowa na ganin nan da 'yan shekaru kaɗan ta ya ta saki. Tunda ba gashi ne ba, kadi ba su ƙasashe, wani Qatar, wani Émirats Arabes Unis, wani yaushe ne?
Wasu Kuwait su wani.
Wasu Kuwait yaushe ne? To kadi bi to nasu arziki da namu ko kaɗan bai ba gama shi. To ka gani yanzu su ga inda suka zama, kowa ya ga yanzu Dubai abin shawa, kowa ya zo ya gani. Yau ko man fetur inda suke amfani da shi suna saidawa a yau innan, ko babu man fetur, Dubai ta zan kasuwar duniya a zuwa.
Kowa na zuwa can.
To mu ma haka muke so mu samu garuruwa namu wanda shawar su za ta sa mutane da zaka. Kamar yanzu ka gani shekaran jiya an yi tsari na Festival de l'Aïr da aka yi, ba taɓa yin irin na bana ba. Tun da ake yi ba taɓa yin irin na bana ba. An kai tsara shi kai nan yayi kyau, bishi da kanshi sai da ya ji daɗi. Ka san ya koma can da zama, sai da ya ji daɗi, yana shawa abin da ya faru tun da 2007 da aka yi ta wannan tada hankali, rikici da ya kawo, an samu matsaloli iri iri da suka sa ba a yi, mutane na shakkun zuwa. Kaga ko bana duk irin abin da ake faɗi na tashin hankali da wani rikici bai hana mutane ɗaya ba. Kuma aka zo an kai abin yayi kyau. Mamaki, abin mamaki, ka san menene abin mamaki? Mamaki, aka zo prime minister, shi prime minister aka aje su suna tafiya bisa ƙasar nan. Yau ai sai gashi ya wuce kowa. Sai ga ganin duk a ce ƴan uwan ma da annaban da su so zane su taba ya yi, sai gashi gaban su. To To ka gani, to ça aussi c'est important de savoir ai sport.
Ya saba, ya saba.
C'était tellement joli et les images sont très bien. Kuma vraiment c'est très bien, il faut féliciter l'équipe là wanda suka yi wannan ƙoƙari suka tsara wannan yarinyar minister wannan ta gwada ma ita ma kanta ta iya rawan Bata yada ba, ta san abubuwa.
Bata yada ba.
Donc vraiment c'est très bien et je pense que ça a plu à beaucoup de gens. Je pense que ya kamata a ce an yi katon documentaire.
Wanda bisa duk abin da ya faru, domin a ce za a sa shi jama'a su gani duka les séquences durant tout ça là, sai ya zama to une sorte de truc de publicité. Saboda da ana yi tous les 2 ans, yanzu ana iya ana yin shi, ana maida shi au lieu an yi wajen 4 ans ba ai ba, to yanzu sai a ce yanzu ana iya maida shi, in ma ba a yi tous les ans, ana iya tsara shi tous les 2 ans, mais pourquoi pas tous les ans? Tunda yau mutane su gane le tourisme national, mais c'est important que dan kasa ya san kasa shi, ya san in an ce gari kaza tak, ka san ina ne garin yake. Eh mana, me ake iya samu cikin wannan yanki? Ai ka gani inda Tchiani ya ba maza kashi kenan, da yake ya san kasa a matsayin shi na soja, kuma yanzu ya ta yawon kasa ko ina, duk inda ta yi sunan mutane na mamaki, kaka ne ya san tarihin kasa, ya san matsalolin mu, ya san tarihin garin mu, ya san tarihin kinkakin mu, mu ba ma sani ba.
Ya san kuma duk abin da za a iya noma a
Kuma ya san, ya gane da yanzu yau ga wanga yanki da kuke, ga abin da ake iya yi wanda zai kama mana cikin koko mu ta affirmation de notre souveraineté dans le domaine agricole, dans le domaine économique, dans le domaine kaza. Kaga wannan abun kenan ya zama to abun shawa, abun mamaki kenan, wanda ya kamata yau shi zama abun darasi, abun karatu, wanda ya kamata mutane su gane. Wanda duka wanda zancen da muke ba muna yin shi ba ne dan mu dada wani, no, saboda abin da a haka nan ne gaskiya ce, zahirin ne, mutane su gane. In mutane suka fahimta, suka gane, Malam Zakari, mun ba mu san komi. Mu abin da muke so, ƴan ƙasar mu su gane hakkin su, su gane tahiyar ƙasar su, su gane mutuncin hanyar tahiyar da ake ko ce ta mutunci, kuma mutuncin ga nawa nawa kai, wanda in kai ma kai an yi wa da aka mutunta ka, an maida ka mutum, an maida ka kai ma kamar ɗan ƙasa, an yarda kai ma ɗan ƙasa ne, kana da hanya, kana da baki, kana da incin ka ba da ra'ayinka, ka kawo shawararka, ka san hakkinka, ka san wanda in an yi ba daidai ba kana iya cewa an yi ba daidai ba, kuma mu ga abin da muke so a yi muna, mu ga shawarar mu. To kaga duka wannan abin in ya samu, akwai wata demokrasi duniya da ta yi wannan, duniya da ta yi wannan demokrasi mutunci da mutuntawa, wadda za a shawara da kai, a zo a tambaye ka, ka faɗi kukanka, a je abin da ya dame ka, kuma a ga yadda ya kamata a yi a gyara shi, kuma a ce kai ma kawo taka shawara, kawo gudunmuwarka na shawara, kawo gudunmuwarka na abin da za a gaggama a yi. An ce yau ko da dala 20 ake badawa ga wata, ba ma ga ini ba, ga wata, tana iya taimakawa a yi wani abu da su. Ka diba gani a yau ɗin nan, in aka ce kamfuna ga su kamar yadda aka yi Burkina, a ce yanzu duk da wannan kuɗin da ake tattara duk wata, ana iya kirkira kamfani na wanda kamfani na ƙasa wanda za a iya yi, wanda za a iya sa capital na miliyar 1 ko miliyar 1.5, hannun jari wanda za a kafa da shi, wanda zai zama to wani ɓangare ne na gina ƙasa, za a ɗauka a ce za a yi da shi. Wanda yanzu shi a ce yanzu wannan dan ya biya wata buƙata. Yanzu an kai wani kamfani, katon kamfani wanda aikin shi yin kalasoshi, abin ga table table table, kujeru na sa cikin class na yan lakwal. In wannan aka ce wannan kamfani ne kamar da an kai zama da Sonipham, kasan Sonipham, so wani kamfani da ake zamanin Diori aka yi shi, wanda ana duk wani abin da ya shafi wani meuble, wani wane ne, duka su suke. To duka ire-iren wannan abubuwa ana iya yi su. Wannan kuma sai son des compagnies, des usines populaires, ba na wani mutum guda ne, na ƙasa ne, da gudunmuwar jama'a ne an kai shi. Shi yanzu gwamnati da zai ɗauka shi kuma zai yi da sunan jama'a. Kenan duk wani matsalolin da muke da duk wani wasu abubuwan da suka zan damuwa gare mu, wanda da sai mun tai wata ƙasa mun sayo dan mu biya buƙata. Ka diba ga duk almeta, almeta wayan sai an tai wata ƙasa. A lokacin da akwai lokacin da muna iya almeta nan Maraɗi. To in aka ce duk irin wannan kamfuna na les principaux besoins de première nécessité, wanda ake yawan amfani da su, wanda jama'a suke yawan buƙata da birni da ƙauye, a ce ana da kamfunan da aka sarrafa wanda suke yin wannan abu don biyan bukatun jama'a nan.
Misali a ce sabuli ko
Eh, yanzu sabuli ko Omo, kadi ba zo a ce yanzu sabuni sai an tai wata ƙasa an so Omo ma sai an tai. Mu kuma Omo ga yanan duk gudan ƙasar Bilma, ƙasar Bilma ba su da komi sai kanwa, kuma da kanwa ne ake noma. Ga yanan cikin yankin gale da Dallol Maouri dinga da Dallol Bosso dinga, duka ko ina akwai kanwa. Ga ta nan birnin Gawai, ga ta nan in ka wuce ka tayi duka ko ina akwai. Ga yanan shi hude. Kenan waɗannan abubuwa duka in aka samu aka sarrafa su cikin wanga program da ake son a yi na refondation, a iske duka irin wannan tunani ya shiga jikin kowa, ya ratsa mutane, ya ratsa maza, ya ratsa mata, birni da ƙauye, an haɗa kanun mutane, an ce an kwatanta mutane sana'a ta mutum guda bai ta yi, sai an gama ƙarfi da ƙarfi ake iya sana'a mai ƙarfi. In ka gama naka, ka kawo naka ne, kana mun ka gama mu biyan mu 10 mun ka yi abu, bai faɗuwa ba ta zama ɗaya da mutum in ta shi ɗaya ne. Yanzu in kuna na taɓa faɗa ma waɗansu 'yan taxi shi, na ce wanda kuke son ku sa shi a kusa taxi, mota ta taxi, sai muku taxi, kai kana da ta sayan mota guda, wanga na da sayan guda, kai na da sayan guda, ole kowa ya sai tashi, sai ku gama gaba ɗaya ku yi gungu da ce ma GIE, sai a yi kamfani na aikin taxi. Kenan sai ku sai mota huɗu gaba ɗaya. Kenan wannan mota hudun gaba ɗaya da kuka sai naku ne ku duka, kuma kamfanin naku ne ku duka. Kenan dan guda ta ɓaci ba matsala, uku din na iya tada gida.
Suna iya tada wancan.
Suna iya tada gida, a wancan ta ɓaci a gyara ta kuma a sayo wata. Amma in kowa na tashi, kai taka ta lalace, ka huta batunka.
Ka ji da matsalar ka shi.
Kai shikenan, ka je ka ci da matsalar ka, ci matsalar ka. Kaga wannan ba ta yi ba. To wannan hankalin turawa ne, hankalin individualism. Mu kuma a irin yadda muka saba, a irin namu al'ada, Ai yawanci duka in muna komi muna yin shawara.
Tarbiyya da al'ada.
Ko gona gare mu gama ƙari na aka yi a nome ta.
Gayya.
Ai gayya. In wani abu ne za a yi, ana son ai wani gari ne, ko wata ambuta, ko za a ɗaki, ko za a aure, ko za a suna, ko za a ami, ko za a ami, duka gama ƙari na ake gaba ɗaya.
Ko samari zai ɗaki Aikin wata ɗaya kwana ɗaya sai a yi shi.
Aikin wanda ake iya sai in kai ɗaya gani sai kai wata guda kana yi, sai a yi shi cikin kwana 2 an ƙare. A wuce bayan ka kuma ai ma wani, bayan ka wancan ai ma wani, ga yanan kowa ai mashi, kuma ba tare da kowa ya wahala ba. Tunda inda ya kamata ka sa jika 500 kai ɗai kai, to sai ya zama to kuna ku 100, kowa ya ba da jika 5. Sai wani ma akwai wanda zai ba da 10 din, wani ya ba da 100, wani ya ba da jika, wani ya ba da 50, wani ya ba da 80. A gama ƙarfin gaba ɗaya sai a yi wannan cagnotte. Buƙatar da ake son a yi na jika 500 sai ga an yi, kowa bai shi wahala ba.
Ba kowa bai shiga.
Yau wani zai ka wahala. Yau da ake arme ƙauye ba ɗauka ango ake ba.
Abokai zuwa abokai, sai an ango ɗauka sati guda ana kewaye. Eh, an taina mutane, kowa sai ya san juna, duk abokai sun san juna, ƴan uwa sun san juna. Kai in ka da aboki, kowa ya san wani abokin wani ne, wani mutumin wani ne, wani dangin wani ne, wani kaza ne na wani. Amma yanzu kai wani kane ma sai ka ga ba su gaisa.
Ana cikin gida.
Ana gida guda ko uwa guda, ana gari guda ma babu wani da wani, saboda tura sun ce wai bai kamata ma ka san makwabcinka ba. Kana da makwabci yanzu ga sunan nan cikin gari akwai cité cité wanda wani bai san sunan makwabci ne ba.
Cikin anguwa guda.
Anguwa guda nace ga nan ka ce guda. Makwabci makwabcinka ne, mil ɗin ku guda, amma baka san ba wai an haihu gidan shi.
Sai da sayan kai to kaga.
Eh, sai da sai kaga kujeru ko kaga waɗansu can, waɗansu abokan shi na wani ɓangare suna ga zuwa, kai kana nan bai faɗa maka ba, ko kuma kai baka ko faɗa maka baka kula ba. Kaga kenan sun cuce mu waɗannan mutane, sun dagargazar da rayuwar mu da halin rayuwar mu. Kamar in ka dibi ita rayuwa menene, ka diba gani fa, dan adam fa menene? A aihe ka, ka rayu, ka mutu, kuma bakin ɗan lokacin nan ɗaya ne kake yi, ba aja baya ba aja gaba. To kuma haka nan ne duniya ta sai ta kare. To kenan lokacin da ka zaka dan adam, kai babban riba ka menene? Kai mutunci da mutane cikin lokacin da kake raye.
Ka ci amfanin su, su ci.
Su ci unhwanin ka, ka ci unhwanin su, a yi rayuwa ta unhwani wadda in ka mutu ma abin da za a tuna da kai ba zan can gida nawa ka bari ba, ya ne kai rayuwa ka da mutunci wanda duk wanda zai tuna da kai wannan hankalin mutuncin ne zai tuna da kai. Tunda in kai sata, kai sace sace, kai wani almundana rubuta ciki, ka samu yan kuɗi ka bar su, ka bar ma diyan naka ko matar taka wanda ta matsu ma ka mutu, ta matsu ka mutu, ta matsu ka mutu, ka bar mata wurin, ita ta aza, ita ma ba ta mutuwa. Haka
su da ake mutuwa ma da an yi ta ma rabon gado kawai kowa.
Eh, duka ai ta rikici. To wani ai kaji wani ya ce shi bai ba mu kwa gadon kuɗi, iyaka dai koyon aibin da wajibi gare shi ya tarbiyyatar da mutane.
Kowa ne mun.
Ya tarbi san da lokacin da yake raye ya tarbiyyatar da su, ya ci da su, in ya mutu shikenan kowa ya kai inda zai kama kashi.
Shikenan ya bar gado a
Bai magana bar gado ai ta rikici, ko kuma a ce sai ka je kai wani sace sace, kai wani rubuta ciki, kai wani almundana, kai wani abin da bai kamata ba, wanda gobe kai ana maka tambayoyi ranar da babu mai makama wani, ranar da babu zancen mata ka ce ko kanan ka ne ko dan wanka ne ko dan yaga ne, Allah yana maka hukunci, yana tambaye ka, kai ne zaka ba da magana, babu mai ce ai muna an kai ma no. Kuma ba wani ma in su da an kai ma din ma ko addu'a ta kirki ba su iya maka na cewa bari mu yi maka addu'a saboda maganin duhun kabari ko kuma maganin kaza, maganin kaza.
Ko bashi ma su iya biya maka ko ka bar dukiya.
In ka bar abin da ka bari suna so, amma in ka bar bashi babu wasu.
Ba su biya maka bashi.
To kaga kenan duka wannan abubuwa suna cikin abin da ya kamata a ce a yau mu 'yan Nijar, mazan mu da matan mu, birni da ƙauye, mun sa irin wannan tunani da wannan hankali cikin rayuwar mu da tahimu. Malumman mu da suke ci gaba da huɗuba, suke wa'azi, suke jan hankalin mutane ga irin abubuwan da Allah ya mallaka musu suka sani, to ya kamata a ce su ma suna faɗi, suna ci gaba da faɗi, kuma su ba da misalai. Tunda in kana babban kana gaba kana faɗin a ce Allah ya ce, Annabi ya ce, wanga bai da kyau, kuma aka kana yin shi, kaga kenan baka sa mutane su yarda. Yau tunda mutane in bai kamata ba, bai kamata kai ba. Amma kai ka ce bai kamata ba, sai ka ce ai kai abin da ne faɗi, kai abin da A no, in kana son mutane su bi ka, sai la pédagogie de l'exemple, pédagogie de l'exemple, ka ba da misali, mutane su bi ka, su ɗauki darasi akan ka, akan rayuwarka.
ne faɗi.
To haka nan ne ya kamata mutane a ce sun fahimci wannan. To duka wata tahiya tamu ba ta zama, ba ta sakewa, ba ta zama ingantattar tahiya sai in mun yarda mun ba da haɗin kai mu duka, mun gane da cewa ƙasa dai tamu ce, mu ne za mu tashi mu gama ƙarfi da ƙarfi mu kama mu yaka nan. Yanzu duk wani makwabta da suke nan, kaga wanda muke da hulɗa da su musamman na AES, mu dan ƙara danƙon zumunci, wanda ma ba AES ba, kaga akwai Chadi, akwai ta Najeriya, dangin mu ne, ƴan uwan mu ne. Sauran da ake nan ana unhwani da su, wallahi Tinubu na ake unhwani da shi yake bata mu mutane tahiya. Kuma shi da kanshi kana ganin yadda Allah yake ne yana jaraba shi, yadda Allah yake jaraba shi. Kadi ba gani tunda Tinubu ya zo iko, bancin horon shi bai tai ko ina ba. Ne ta yanda take bakin horon shi ne sai Najeriya. Gano sani bai tai London ba, ba ce gashi ya tai London ba, ko ba ce gashi ya tai wata ƙasa, ko ya tai ma yayin sai dai London sai ya tai Amurka, kuma bai zo Amurka dan tsoron Amurka yake da can ya fito.
An ce yana da
Ka gane ko? To don ka kenan waɗannan mutane mu yanzu ba mu tsoron su, kamar wanda Cani ya hudi ne difa devant les militaires. Wallahi babu zancen tsoro, mu mun rabu da tsoro, babu zancen tsoro tsakanin mu, tunda mutuwa dai guda ce. Kaga da nan in sauka, in na mutu yau ma alhamdulillah. Abin da nake gudu duniya ni in yi kumya in ba kumya, kuma ana son hakan, duk dan musulmi ana gudun shi kunya. Ka yi ƙoƙari Allah Ubangiji ya sa ka raba da shi iskan duniya lahiya da mutane, kuma ka kare daidai a iske abin da ka yi, kuma wanda aka tun da dan adam bai rasa gwargwaro da na ɓoye ne, wanda Allah ka nemi shi gafarta maka yana iya gafarta maka su.
Allah gafurur rahim.
To kenan waƙa tahiya muna son mutanen mu su gane ta. Yanzu kaga abin da ya faru nan Benin, muna ci gaba da saurare, ba wai ko mutum shi gwadi yana jin daɗi ko an ce an yi wani kudeta Benin ko an yi wani kudeta wata ƙasa ko wani ne, a'a, mu dai muna alƙunutun kare kanmu, muna addu'o'i na kare kanmu, muna kuma roƙon Allah duk wani azzalumi mai bakin anniya na ciki ko na waje, wanda ada mugun tunani, mai mugun mai fata sheri zuwa gare mu, zuwa ƙasar mu, zuwa ga al'umma ƙasar mu, zuwa ga ma'aikantan mu, zuwa ga sojan mu, Allah Ubangiji ya muna maganin shi.
Tun ma na ga wasu ana fara rubuce rubuce ana son a dora laifin wannan juyin mulki ga ƙasashen AES ana.
Yi wannan duka ba shirme ba ne, shirme ne. Ita horon shi ita da ta zo dumu dumu, ka taba ganin inda za a ci yanzu a ce Najeriya tana zuwa baki sake su ce wai su suka ɗauki jirgi sun ka tai sun ka halbi mutane cikin Benin dan saboda su kare Talon? Kenan mutumin kowa za a kashe, oho, ya dai kare Talon. Kuma koko ita horon shi da ata soja wanda suke nan cikin Benin da an ka ɓoye muna aka ce ba gaskiya ba ne, yanzu ga sunan kiri suna kan wani da su, ana sa ai melange a ce akwai yan Najeriya sun zo ko yan CEDEAO. CEDEAO soja gare ta ina ne take da force en attente din? Zalunci ne, minahici ne, ha'inci ne, yaudara ce, duka dubaru ne. Amma muna fata Allah shi da ya san komi, shi da ke maganin komi, shi da ke komi. Mu dai Allah ya muna garkuwa, Allah ya kare mu zuwa ga shirin su.
Allah Ubangiji sarkin sarauta ya ƙara mana juriya da kuzari da hanzari ga magabatan mu, gare mu ma da ƴan uwan mu ƴan ƙasa. Su sani ƙasa wannan tashi ne muke muna kokowa garkuwar mutuncin mu. In ana zancen garkuwar mutunci kuma babu shakka mutunci ba magana.
Jirgin Najeriya da aka ce an kama Bubu Jula. Da aka ƙaryata, an ce ba gaskiya ba ne.
Aka ba gaskiya ne.
Sai kanta Najeriya ta yi sanarwa.
Iyo, ba gaskiya za a sheri mu mun taɓa sheri ne. Kai, wallahi tallahi ni kaji na faɗi buɗe baki na faɗa maka wallahi magana ka tabbata ka shiga lokaci kawai. Tunda ba za ni yarda ni da kaina in faɗi abin da na tabbata ba haka ba ne. Kuma ba ni shawara wadda an mugunya shawara dan ta cuta mu ni. No. Muna fata Allah Ubangiji mu zaman lafiya muke so. Muna son mu yi rayuwar duniyar mu lafiya, mu kare ta, mu tahi, mu bar mu diyan mu da jikokin mu da kamakunan mu su ma su ci gaba da tahiyar duniya har abin da Allah ya yi. Ka fahimta? Don sauran maganganun da mutane suke ta yi wannan, ka bar su su ta yin zancen su. Mu dai abin da muke so, ƴan ƙasar mu mu haɗa kanun mu. Ƴan ƙasar mu mu so junan mu. Ƴan ƙasar mu mu yi kokowa, mu gama ƙarfi da ƙarfi. Allah ya ba mu arzikin da in mun tashi tsaye mun mai da kanmu mutane, mun yi karatu, mun koya, mun koyi aiki. Ba dole sai ka yi ilimin lakwal ba. Kai ilimi na sarrafa abubuwan duniya ga sunan kana gani, garin marshe katako ga sunan zube. In ka je cikin kasuwa me ba gani wanda suka nan babu engineer ne ga sunan sun iya yin tukane, sun iya zobba, sun iya kaza, sun iya kaza, sun iya kaza, sun iya kaza, komai da hauyan noma. Duka abin da ake yi suna gari, ba wai wanda suka yi wa lakwal din ba, lakwal din turawa da ka tai kawai ba tu ina mutum koyo.
Cikin su yawanci ko sunan su ba su rubuta.
Yau ga duk yawancin masu wannan aikin da suke wannan sana'a da kake gani, akwai masu gyaran portable, ga sunan sun zan electronic, kaga portable ko tele ko ordinateur ko mota ko wane ne, ga sunan makaneza, duk wane yawancin su babu wanda ya lakwal, sun koya da gani, madi madandon sun gani sun koya.
Injin mota an sauke an.
Eh, kaga mutum akwai wani mécanicien nawa ana ce mishi wallahi tallahi bai taba zuwa lakwal ba, amma yana nan shine an ce inda an ce maka motar diesel ne, har ma suka bai da sunan shi diesel. Yau kawai in dai mota ce dai diesel, in ba irin wannan zamani ba na yanzu, in dai ya sa kunnen shi ya saurara ya saurara, sai ka gani ya gano ina ne, sai a banye. Eh, sai kuma a zo a banye mota, a banye, a ɗebe, a ɗauko wannan abun nan da ya ce bai, an ka sake shi, an ka maida kuma su koma su maida su dami. To wannan in kana zancen ba da diploma, nawa zaka bashi? Wanda ana gama shi da wanda an rubuta theory, amma in ka aje mai kashin ma bai san shi.
Bai san ta inda zai.
Eh, bai san inda zai kama. Donc kenan mu abin da muke so c'est le résultat qui compte. Mutane mu tashi tsaye, mu sa mutanen mu ga hanyar koyon aiki, ga hanyar iya aiki, kwarewa a ilmance, tunda ilimi ba dole sai kai lakwal. Ilimi daban, sani daban, tunda ilimi ainihin baiwa ce.
Baiwa ce,
Donc kenan abin da zan faɗi shine ƙarshe magana, muna cikin tahiya, ana cikin tsari, ana cikin kokowa. Mutane su tashi tsaye, su gama ƙarfi da ƙarfi. Wani cece kuce da wani suka duk bai mana magani, da tsegumi da tsegungunma ba su kawo mana alheri. Abin da zai kawo mana alheri shine mu tashi tsaye. In ka ga mutum na abin da ya kamata ka tallaba mishi, ka tallaba mishi, kai shi ma, kai ma gobe in ka tashi shi ma ya tallaba maka, wancan in ya tashi shi ma ya tallaba mishi, gaba ɗaya sai mu taru sai ka isa kowa ya ci gaba. Amma in ya zama to kaga wani zai ci gaba, sai kana sha baya ka zame dan abin ya lalace, to kaga kana cikin munafikan addini, tunda musulmi bai fata sheri ga dan uwan shi sai dai alheri. Musulmin kirki ne cewa, amma wanda an munafiki musulmi shine ka fata sheri, yake zamba, yake cuta, yake yaudara, yake ha'inci, yake zalunci, babu ruwan shi da zancen adalci, babu ruwan shi da zancen gaskiya. Inda ake gaskiya ma bai zama can. To don haka Allah Ubangiji ya samu gane. Jama'a, bakin nan muke sada aya ta wannan sati. Allah ya ba mu iko mu gani sati mai zuwa abin da yake faruwa. Ko da yake Allah ya so ya yarda, wannan sati za mu shiga aiki gadan gadan, kuma muna fata wannan aikin Allah ya sa a yi shi lafiya. Allah ya kawo duk ƴan uwan mu conseillers, Allah ya kawo su lafiya. A fara aikin na ranar Laraba, ranar Talata kai, za a buɗe zama kuma a fara shi gadan gadan. Mutane su sa hankali, abin da ya shahi kasa ya zan damuwar kasa, ya zan kukan kasa, ya zan kukan al'umma. Duk mutane kowa ya buɗe kunnen shi kamin shi taho. Abin da kuka ɗauko kuka zo da shi, a zo a zamna, a tace, a yi raskuna, a diba, a gani shawarwari na gaske na gari da za mu iya ba gwamnati da CNSP, su ma su diba su gani abin da ga yiwuwa a aikatar da shi, a aiwatar da shi domin mu shirya ci gaban ƙasar mu. Wannan taro da ke tahe a gaban nan, yadda ke gaban mu na AES da ake son a yi a can ƙasar Bamako cikin ranar 22 da 22, 23 aka ce za a yi wannan taro na shugaban kasa za su tafi a can. Allah Ubangiji ya sa wannan ranar ta zo lafiya, su ma su je lafiya, aikin nan a yi shi lafiya, gurin da aka sama gaba Allah ya sa mu cin mashi, Allah ya sa mu samu sa'a, kuma Allah Ubangiji ya azama bisa kan duk azalumai min kirai daga son su cuta ma ƙasashen mu da su wanda ba su matsin da ya zamna lafiya. Duk wanda bai son a zamna lafiya duniya, Allah Ubangiji kai mana magani.
Mun gode. Masu sauraron mu, nan muka zo ƙarshen shirin na ranar yau. Kun ji kuma bisa kan batutuwan da muka tattauna. A madadin shi bakon namu na kowane mako da Alhaji Nuhu Muhammad Arzika da kuma Muhammad da ke fuskar na'urar sarrafa sautin, sai ni Zakara da muke fata alheri, sai wani lokaci na gaba insha Allah za mu sake da ɗaukar sabon shirin. Kafin mu kasance lafiya. Assalamu alaikum.
Amin.